Da gwamnatocin arewacin Najeriya, gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu gaba ɗaya na arewacin Najeriya ba su da amfani gare mu. Yadda suke kallo ake kashe mutane ba ji ba gani, mutanen nan babu abin da ke gabansu illa iyaka ajandar su ta 2027. Ba sa takawa wannan mai girma shugaban ƙasa burki. Abun mamaki, abun takaici, abun kaico, sarakunanmu na arewacin Najeriya wanda a yankinsu ne abubuwan nan na tsaro suka taɓarɓare, a yankinsu ake wannan dambarwa shekara da shekaru, abin nan ya gagari kundila. Sun tabbatar da cewa haka, amma duk waɗannan sarakuna namu su ba wanda ije da ajandarsa ta cewa idan wannan mai girma shugaban ƙasa ba a dakatar da wannan kashe-kashe da ake ba, da sace-sace da ƙwace mutane da rashin aiki a arewacin Najeriya ba, mu ma ba za mu zaɓe ka ba. Amma mutanen nan babu wanda i furta i magana a arewacin Najeriya, illa iyaka ma tafi suka riƙa yawa wancan mutum da ike wannan kalami. Sunana Alhaji Awolu Soja Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar wake da shinkafa na ƙasa reshen jihar Kano. Masu ruwa da tsaki na arewacin Najeriya, musamman sarakunan arewacin Najeriya. Kwana-kwanan nan abin takaici, mai girma shugaban ƙasa ya kirawo taron sarakunan Najeriya gaba ɗaya. Aka zauna a fila aka yi maganganu wanda suke da jibi da abin da ya shafi harkar lafiya, amma kuma abin ya juye ya koma harkar siyasa. Abin takaici, abin mamaki, sarakunan kudu ɗaya daga cikinsu ya tashi ya miƙa buƙatarsa da ƙoƙon bararsu ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya cewa matuƙa ba a biya musu wannan buƙata ba, idan 2027 ta yi, suna tabbatarwa da shugaban ƙasa cewa ba za su zaɓe shi ba. Amma in 2027 ta yi, wannan bawan Allah ya biya musu buƙata kafin wannan lokacin, sun ce sun yi alkawarin za su zaɓe shi, wanda kowa ya san cewa dama ba su zaɓe shi ba, kuma wallahi ba za su zaɓe shi ba. Amma abun mamaki, abun takaici, abun kaico, sarakunanmu na arewacin Najeriya wanda a yankinsu ne abubuwan nan na tsaro suka taɓarɓare, a yankinsu ake wannan dambarwa shekara da shekaru, abin nan ya gagari kundila. Sun tabbatar da cewa haka, amma duk waɗannan sarakuna namu su ba wanda ije da ajandarsa ta cewa idan wannan mai girma shugaban ƙasa ba a dakatar da wannan kashe-kashe da ake ba, da sace-sace da ƙwace mutane da rashin aiki a arewacin Najeriya ba, mu ma ba za mu zaɓe ka ba. Amma mutanen nan babu wanda i furta i magana a arewacin Najeriya, illa iyaka ma tafi suka riƙa yawa wancan mutum da ike wannan kalami.
Alhaji Awolu Soja, baka ganin cewa watakila abin da ya kai su daban ba an ji ba ne za a tattauna akan maganar tsaro?
To ai abin da ya kai su daban, su wa'yancan da suka fi su wayo da dabara da sanin zamantakewa ta ɗan adam, akan mutum ɗaya fa suka zo suka ce ka kwata kaf ɗinsu ba za su zaɓi mai girma shugaban ƙasa ba idan ba a biya musu waccan buƙata ba. Wancan mutumin fa nake gaya maka da suke so su cire treason fa ifa shine yake so i raba Najeriya gida biyu. Ya kamata ma a yi maganarsa. Mu kuma fa kullun kashe ɗan adam ake ba dare ba rana tsakanin Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Birnin Gwari, Niger State, kullum ba kashe ɗan adam ake, ana zubar da jinin ɗan adam yanda ka san ana zubar da ruwa haka kawai mai arha, haka ake zubar da jinin ɗan adam. Amma bayan Allah nan suna ji suna kallo, alaji suka je bilan nan suka zauna aka sha shayi suka riƙa wancan mutum tafi. Amma maimakon su ma su fito da ajandar su cewa mu ne arewacin Najeriya, mu muke da ƙuri'a, wallahi idan muka ce mun ki ba za a yi ba, wallahi gwamnatin ba za ta tafi ba.
Ina batun gwamnoni da ya zama to suke waɗancan jihohi, ba za a danganta laifin kamar daga su wani tunda su ne shugabannin tsaro a jihohi?
Da gwamnatocin arewacin Najeriya, gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu gaba ɗaya na arewacin Najeriya ba su da amfani gare mu, domin tsakani da Allah yadda suke kallo ake kashe mutane ba ji ba gani, mutanen nan babu abin da ke gabansu illa iyaka ajandar su ta 2027. Ba sa takawa wannan mai girma shugaban ƙasa burki, ba sa magana akan wannan. Ba a taɓa yin taro da gwamnonin arewa ba, da sanatocinmu da sarakunanmu na arewa su yi taro a Kaduna a tattauna matsalar nan ta tsaro, wallahi ba a taɓa yi ba. Amma illa iyaka mutanen nan suna yin taro kawai dan ajandar su ta 2027, wai wannan shugaban ƙasan za su sake zaɓa. To muna kira ga wannan gwamnoni da sanatocinmu wanda ba ku da amfani a gare mu, billahi lazi in dai kuka yi mana endorsing din wannan ba a dakatar da wannan harka ta kidnapping da kashe-kashe ba, wallahi ba za mu zaɓe ku ba.